إن الحمد لله وشكر الله وثناء على الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Muna miƙa godiya ga Allah mai kowa mai komai buwa daga misali, tsira da aminci da albarka da alkhairi ga fayin halitta, farin jakada, manzon tsira, annabi masoyin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da 'yan ɗakinsa da sabon samu kuma gaba ɗayan mu Allah bai bi da rahamarsa da lutufinsa da agajinsa, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, ya gafarta zunubanmu, ya ji kan iyayenmu, ya tarbiyyantar da yaranmu. Wannan wata yanda muka farkon sa lafiya, Allah ya sa mu ƙarshen sa lafiya. Allah ya sa mu a cikin wanda aka masa rahama, aka musu gafara, aka yanta wayan mu ga wuta. Wannan azumi da ƙiyamun laili da sadaka da ciyarwa da abubuwan da muke na kirki, Allah ya karɓe su da hannun dama, Allah ka ninninka mana su. Wannan shine mizar azumi, wanda shi sa Allah da kansa yake cewa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba la'allakum tattaqun. Al'ummomi da yawa an kafa musu azumi, an wajabta musu azumi, amma ba su ɗauki azumin ba yanda ake so, sai suka bar shi, sai Allah ya ɗauke shi ya buga mana shi. Yana daga cikin abin da Allah yake cewa Allah ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah yana halitta abin da ya ga dama, yana zaɓe. To a zaɓe shine irin wannan lokaci na azumi. Duk abin da kai azumi nan nan kashi ake, lada ne a ninka, daraja a ninka, ɗaukaka a ninka, gafara a ninka. Kai mara kyau ma shi ma haka ake ruɓanya abu mara kyau. Saboda al'ummomi gaba da suka zo gaba ɗin mu, sai ga Annabi Nuhu ya zauna a cikin mutanensa shekara 1000 babu 50. Annabi Nuhu ya zo wucewa, a kisar da ake bayarwa, ya ce mata, kukan me take yi? Ta ce ɗanta ne, ɗan jariri, bai daɗe a duniya bai mutu. Ya mutu shekarar nawa? Ta ce shekara 500. Ya ce baki san al'umman da za a zo gaba ba, mutum zai shekara 60 ko 70 ya mutu? Ta ce ita da za ta samu wannan al'umma, in ta yi sujjada guda ɗaya ba ta tashi ba sai ta gama, sai ta mutu. Shekara 60 sujjada kawai za ta yi wa Allah. To mu da ba a bamu wannan dogayen tsayayen shekarun ba, sai Allah ya bamu lokacin da ake ruɓanyawa, shine Ramadan. Ramadan da abin da kai na kirki Allah zai ninka shi, Allah zai ninninka shi, wallahu yudha'ifu liman yasha. Shi sa azumin kansa Allah yake cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi. Wannan azumin nawa ne, ni zan ba da ladansa. To kusan duk wani abin da zaka yi na kirki a Ramadan, Allah ne zai ninka shi. Shi sa annabi yake cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wannan azumin na Ramadan ka yi shi dan imani na ɗaya, wa ihtisaban da neman lada, Allah ya gafarta maka da abin da kai. Na biyu, man qama ramadana imanan wa ihtisaban, wanda ya tsaya da daddare yana kiyamul laili tun farkon Ramadan har ya kai ƙarshe dan imani da neman lada, shi ma ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sannan annabi yake cewa man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban, wanda ya tsaye da lailatul qadari yake yi dan imani da neman lada, shi ma an gafarta masa. Sai mu duba, ba abin da zaka je wajen Allah kana farin ciki, kana murna, kana jin daɗi, kana annashuwa sama da ka je gobe kiyama da daddare lallai ya zama na kana qiyamul laili, kana zikiri, kana yabon Ubangiji. Nana Aisha ta ga annabi kafarsa ta tsatsage saboda kiyamun laili, sai ya ce masa, yanzu kake wannan kiyamun laili, kai da Allah ya gafarta maka abin da kai da abin da baka yi ba? Sai ce afala akuna abdan shakura, yanzu ba zan zan bawa mai godiya ba? To wai duk wannan abin da yake a matsayin godiya yake. To mu zo maganar goman ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance lokacin da goman ƙarshe ta zo, aka ce shadda mai zara, sai ya ci ɗamara, ya ja belt, ya ƙara tada kunji, wa aiqadha ahla, ya tashi danginsa, ya tashi mutanen gidansa, ya tashi na kusa da shi. So da kullum abin da za a gane, azumi ya zo ya wuce wajen shekarar, akwai wanda aka yi azumin da shi farkon azumin nan, akwai wanda aka yi da shi wannan azumin. Kai kanka baka sani ba ne ko shine na ƙarshe a rayuwarka. Mutane an yi azumi da su wancan shekarar, bana ba sa nan. Mutane an fara azumin nan da su, yanzu ba sa nan. To kai kanka ka sani banda wannan akwai wani. To shi sa daga ran da aka ce goman ƙarshe ta zo, wanda inna Allah utaqa min Allah wa zalika kullu laila. Allah a cikin azumi na Ramadan kullum sai ya anta wuyaye. To kuma kullum ne. To aka ce idan daren ƙarshe, goman ƙarshe ta zo, sai a ɗauki goman farko a ninka ta, goma tsakiya a ninka ta, sai zama duk ta wuyayen da aka kai na farko an ninka shi, an ninka shi, an ninka shi. To da me ake samun wannan? Da ciyarwa, da zikiri, da karatun Qur'ani, da qiyamul layl. To yanzu sai mu ɗauki tahajjudi. Tahajjudin nan da ake guda biyu ne. Akwai tahajjudi na tsoron Allah, wanda mutum zai zauna zai yi ne saboda imanan wahtisaban.
Dan imani da neman lada. Akwai kuma da muka ɗauka show off mata suke yi, kullum gansu da sujjada an ɗauka, kullum gansu da hijabi zaro zaro da katon carbi an ta masallaci. In an je a zauna a yi hira, a yi gulma, a yi TikTok, a yi me, wannan ba irin wannan muke so ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha take faɗa da ta ga wasu mata, take cewa da annabi yana nan a wannan zamani da ya hana ku zuwa masallaci. To idan mace za ta je itikafi ko za ta je tahajjudi ko za ta je tarawih, lallai ta san shigar da za ta shiga. Ta yi ta gaye gaye haramun ne, ta gumbata turare haramun ne, ta sa kaya matsatse haramun ne, ta je da niyyar hira ko ta ga saurayi ko ta samu miji ko ta yi mai haramun ne. Duk za ka yi wannan imanan, saboda imani, wa ihtisaban, saboda neman lada. Masallacin da za ka je, lallai ka san wajen akwai inda za ka zauna ka yi sallar ka ba ku samu ikhtilati da maza ba. So idan za ka je masallaci ku dinga gwamutsuwa da maza, shi ma haramun ne. Shi kuma namijin da zaka je kai ma ka je ne don imani, ko ka je ne don clique ɗinka suna can, ko kuma colleagues ɗinka ne suke can, ko gang ne da kai a can, wanda idan ka je kamar attendance ne, roll call, ai ka zo, ka zo a zauna a yi dariya, a gaggaisa, a gaggaisa, ko kuma kwangila ka je neman masallaci, ko kuma ka je ne don a san ka ko don shura. Kuma ghafuran lakum, ku tafi, Allah ya gafarta muku. To ba shine abin haushin ba, mutum dama ya zo babu imanin, babu ihtisaban, ya zo ne don a gan shi, ya zo ne don a gaisa. Shine abin takaici, kaga an yi tahajjudi, masallaci ba masu tsinke, babu inda za a zauna, ya shiga makil. In aka kira sallah asuba kowa ya baje, wani ma bacci yake, wani ma ba zai tashi ba sai 12, wani sai 9, wani sai 7. To shi kullum annabi abin da ya faɗa hadisul qudusi, Allah yana faɗa bai taɓa wajabta wa Allah mutum ba sama da abin da ya farlanta masa. In kana so Allah ya so ka, in kana so ka zo kusa da Allah, in kana so Allah ya ji da kai, za ka yi shi ne akan abin da ya farlanta maka. Shine sallar asuba, sallar azhar, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha, wannan su ne wajibi. Amma nafila shi kusanci ake nema da Allah. Da haka ba za ka zo ba an ce ba ginin gidan ba ta yi mai. Kullum ana cewa ana yaban ka sallah kana kasa alwala. To dole idan ka zo sallar nan sai ka fara ta wajibi, ita ce ta asuba. In ka san za ka yi tahajjudi, a yi da kai, a tashi da kai, amma kasa asuba, gwara ka je ka yi baccinka. So ita kanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ataba, duk wanda ya sallar isha ya yi qiyamul layl rabi, duk wanda ya sallar asuba ya yi qiyamul layl rabi. Da haka da za ka je ka yi sallar isharka, ka samu ladan qiyamul layli. Da za ka je ka yi sallar asuba ka samu ladan qiyamul layli. To amma matsalar shine a ce ka je ka gama qiyamul lailin ka na show up, amma lokacin da aka zo ka zo ka yi na ladan, ka gudu kana bacci. Babu azumi yake bacci da sallar asuba, to la ya san ba azumi yake ba. Duk wanda yake sallar asuba amma babu khushu'i, shi ma ya san ba sallah yake ba. Wannan abubuwan sai mun san su daki daki, su ne maslahatud din, daki daki na addini, da kaza sai kaza sai kaza sai kaza. To daga nan da aka ce ba gane ɗaya ba, to duk ya zama bigi ba giro, duk ya zama kayan bakatan bakatantan. To yasa nake sa kiran al'umma, wannan watan ya zo mai albarka, goma farko ta wuce, goma tsakiya ta wuce, yanzu ba abin da ya rage mana ce wannan yan gomomin. Mu yi abin da Allah zai gafarta mana, mu yi abin da Allah zai duba halin da muke ciki, mu yi abin da Allah zai ji kan iyayenmu, mu yi abin da Allah zai taimaki zuri'anmu, mu yi abin da Allah zai cire mu daga wannan kunci na rayuwa. Saboda ciyarwa mun kasa, kyauta mun kasa, taimako mun kasa. To yanzu mutum ma ya tsaya ya bautar ubangijin ma ya kasa. To da Allah idan ka je wajen Allah sai ya shigar da kai aljanna? Duk abin da ya sa ka ki, duk abin da ya hana ka shi yake yi, shi kake yi, sannan kuma ta da kiyama ya shigar da kai aljanna. To wallahi ahir biyo kan mu faɗa. Shi yasa nake faɗa da abin da kaga ya same ku, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk abin da ya same ka mai kyau daga Allah ne, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, duk abin da ya same ka mara kyau to daga karan kanka ne. Ya Allah mun tuba, ya Allah ba za mu iya ba, ya Allah kar ka bar mu da wayan mu, ya Allah ka ji kan iyayen mu, ka gafarta zanuban mu, ka maimaita mana wannan azumi na baɗin baɗaɗa. Ya Allah ka ba mu ikon yin azumi mai karɓaɓɓe, ya Allah ka ba mu ikon yin umra a cikin watan Ramadan. Wa jazakumullahu khairan.